Tambaya na gaba yake cewa, don Allah malam, idan ɗa ya cinye kuɗin, ya karɓi kuɗi bashi a hannun babansa kuma ya cinye bai biya shi ba har baban nasa ya rasu, wai zai biya shi a lahira?
Me ya kama maganar lahira? Tun duniya za a tsare shi biya magada kuɗin su. Kami ma sai je lahira.
Akarmakalla.
Ai shi kawai ɗaya ne daga cikin waɗanda mutumin nan yake bi bashi kuma ya mutu. Da haka yanzu dukiya ta zama ta magada.
Ai babansa ne.
Ya maido wannan dukiyar a cakuɗa a raba.
Na'am.
Lakin akwai hanya mai sauƙi.
Na'am.
Misali, abin da ya ramta wurin mahaifin shi naira miliyan 1 ne. Kuma sai aka zo sai aka tara sauran abin da ya rage ya kai kawo miliyan 10. Don haka daman ko ba komi yana da miliyan 1 a cikin wannan miliyan 10 in an haɗa har bashin. To sai a ce to kai bashin wajen ka riƙe a gadon ka in baka da abin biya. Amma magana a ce wai zai jira sai ranar lahira ma ya biya shi bar so magana ce tun a duniya a tsare shi ya biya a raba gado. Kaya ne yanzu na magada, matuƙar da sunan bashi ya amsa a wurin mahaifin.
Na'am.
Ko mu sani ɗan da zai kai misali gabar ya zama ya iya zuwa ya ci bashi, ka ga riga ya zama baligi ne. Dan in yaro ne ƙaramin shi ina ruwan shi ma da magana ya je ci bashi, ai baba yake mar komai. Tunda har ya kai gabar da zai iya zuwa ya nemi bashi, to ya zama baligi. To ya san fa tun daga ran da ya balaga bashi da wani sauran haƙƙi akan mahaifin shi. Yanzu za su yi mu'amala ne kawai na nauyin rayuwa kawai, ka ji da kanka in ji da kaina. Illa iyaka idan uban ma bai da ƙarfi dan ya zo taimaka masa. Kawai dai taimakekeniya ce a tsakani, ba magana haƙi ba. Da haka da ya anshi kuɗin shi kada ya ɗauka ai kuɗin babana ne, dan haka haƙi na ba haƙin ka ba ne, rance kai wurin baba. Yanzu baba ya mutu, kaya sun zama na magada, ka maido a raba gado kawai. Shikenan abin da za a yi.
Na'am, akan kalla da yake ana magana ne akan shi ɗa in ya ci kuɗin, amma na ji nakan ji ana cewa da mutum da ɗa da abin da yake da shi da dukiyarsa duka na babansa ne.
Ƙwarai.
To shi kuma in baban da ya ci kuɗin fa?
To idan baban ne ya ci kuɗin ɗan, to shine abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa ma wani ɗa da ya wannan korafin, baban shi ya ci dukiyar shi, yana cinye dukiyar shi baya biyan shi. Sai Annabi ya ce hal anta wa maluka illa li abika. Ice yau da kai da dukiyar ma duk ba na babanka ba ne. To shi wannan ma babin shi daban ne.
Allahu akbar.
To amma ko shi akwai tafasil.
Ta.
Idan uban mai wadata ne akan kanshi, ɗan ma mai wadata ne akan kanshi, sai zamana kuma wasu kila ma harkokin business ne suke yi, sai uban ya anshi wasu kuɗi a hannun ɗan, sunan shi bashi ya ansa. To in ya mutu yana da abin da uban zai biya, ya biya a maida cikin kayan gado a raba gado. Amma idan uban mai ƙaramin ƙarfi ne ya je ansa gurin ɗan shi, daman ma asali ba bashi ya ansa ba, shi kayan shi kawai ya ansa. Matukar wannan abin da zai yi buƙatar rayuwa ne da shi. To wannan suna da bambanci akan ɗa ya ci bashi hannun uba, uba ci yes, uba zai iya cin bashi hannun ɗa kamar da na yi bayani idan waɗancan fuskokin ne. Amma idan misali mabukaci ne, zuwa ne ya yi anshi kuɗi ya sai abinci ko ya yi sutura ko ya kama hayan gida, daman ba bashi sunan shi ba. Wajibin ɗan ne ya yi kuma ya yi, shi kenan.
Na gane.